To fa ana wata sai ga wata, yanzu yanzu wani bawan Allah ya fito ya yi kaca-kaca da Aminu J Town, inda ya zagi Aminu J Town uwa ta uba. Shi dai wannan bawan Allah lalle masoyin Ɗan Bello ne. Idan ba ku manta ba, kwanan nan Ɗan Bello ya fito ya fasa ƙwai, inda ya ce lalle ana tuhumar babban malamin addini da buɗe banki sama da 30, inda yake cewa lalle wannan babban malamin addini lalle ya ci amanan musulmai. To wannan maganganun Ɗan Bello ya zo ya faɗa lalle ya tada hankalin jama'a da dama, inda aka samu wasu suka fito suka goyi bayan Ɗan Bello, suke tafa mashi kuma suke jinjina mashi akan irin wannan ƙoƙari da yake na binciko manyan manyan azzalumai na ƙasar nan domin ya tona musu asiri. Inda kuma aka samu wasu suka fito suna zagin Ɗan Bello, suna ganin cewa lalle abin da yake bai dace ba, bai kamata a ce kamar irin wannan manyan manyan malamai ba wanda ake ganin su ne magada annabawa kuma su ne suke koya mana Allah, su ne suke koya mana sallah, a ce yau kuma an fito ana faɗan aibin su. To kaga hatta waɗanda ba musulmai ba ba su taɓa yarda da addinin musulunci ba, inda kuma wasu suke ganin cewa lalle ai duk abin da Ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne, kuma ya kamata duk wani azalimi ya tona asirinsa, domin idan suka ji ana tona asirin su kansu azaliman za su iya tuba lalle su daina. Shi wasu suna ganin lalle haka ya fi kamata. To amma irin wannan abun da Ɗan Bello ya zo ya faɗa, to dalilin da ya sa shi kanshi Aminu J Town yana daga cikin wanda bai goyi bayan Ɗan Bello ba, inda ya fito yana zagin Ɗan Bello ta uwa ta uba, yana tsine mishi albarka, inda ya ce kwata-kwata abin da Ɗan Bello yake lalle ba abu ne mai kyau ba. Inda Aminu J Town ce daga abubuwa nan da dama wanda malaman addini sun yi bai fito ya faɗa ba, kamar irin su gina makarantun Islamiyya da gina bohol bohol da sauran abubuwa dai ga su nan burjik da dama, wanda ce lalle gaba ɗaya duk wa'innan manyan malaman addini suna yin su, musamman ƙungiyar Izala, amma Ɗan Bello bai taɓa fitowa ya kawo alherin su ba, kwatsam kuma sai ya zo ya kawo sharrin su. To wannan abin da ya faɗa lalle ba daidai ne ba. To shi ma baccin ya gama zage-zagen shi, sai aka samu wani bawan Allah shi ma inda ya ci tsoro ya zagi uwar Aminu J Town, sannan kuma ce lalle idan har Allah ya sa ya ga Aminu J Town sun yi ido biyu, to ko shi ko Aminu J Town lalle ɗaya zai iya kashe wani. Kuma irin wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa gaskiya magana ce mai haɗari, domin yanzu idan da Aminu J Town zai karan shi to ya sa a cafke shi, to lalle fa ina ganin babu yadda zai iya kare shi. Duk da dai shi irin wannan zage-zage dama sun riga sun saba yin abun su, wancan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ji mutuncin wannan. To wani lokaci ba an cika kai ƙara ne ba, tunda kai ma ka riga ka yi zagi, kai ma an zage ka. To shi yasa kake ganin ba mu an cika kai ƙara ne ba sai da zage-zage a kafafen sada zumunta. To amma dai ita ko da wani lokaci Hausawa sukan ce lalle ba san inda rana za ta faɗi ba. Zai yiwa wanda zaka fito yau ka ci mutuncin shi, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi a idon al'umma, wata rana kuma a ƙarshen ta shine zai taimake ka. Wani kuma akan ce ma zai yiwa ma dan uwanka ne, ban dan uwa na musulunci, a iya dan uwanka ne na jini, amma baka gari guda, kila kai baka san shi ba, bai san ka ba. Wani lokaci sai kun fito kun gama zage-zagen nan, to wani lokaci kuma wajen zumunci sai ku haɗu, wa da cewa ƴan uwan juna ne. To a ƙarshe kaga wannan abin zai sa lalle kai ka ji kunya. To kaga kwata-kwata irin wannan a fito a dinga zage-zage ko kuma a dinga tonon-tonon asirin nan, kwata-kwata ba abu ne wanda ya dace ba. Ya kamata lalle duk abin da mutanen mu za su yi su tabbatar abu ne mai kyau wanda ya dace, kamar yadda malamai suke cewa lalle ko dai ka faɗi alheri to ko kuma kai shiru. To amma yanzu mutanen ba haka suke ba. Shi Ɗan Bello kwata-kwata ba za ka taɓa jin ya fito ya faɗi alherin mutanen mu ba, sai dai ya zo ya fito ya faɗi sharrin su. Yau ya zaƙulo wannan magana ta 'yan siyasa ya ce sun yi kaza, sun yi kaza, gobe ya zaƙulo wancan. Duk da dai wasu suna ganin cewa lalle 'yan siyasa ne suka ɗauke shi, waɗanda ba su da mulki a hannunsu, yake ta wannan fallasa fallase, ya tona asirin wancan, gobe ya tona asirin wancan, tunda ana ganin cewa lalle in ba da haka ba ai bai iso ya fito ya wani tonon asirin a ƙyale shi ba. Inda kuma suke ganin ai cewar abin da yasa yake fitowa yana wani tonon tonon asirin dan yana ganin cewa yana ƙasar waje ne, ba mazaunin Najeriya ne ba, tunda ana ganin cewa lallai da mazaunin Najeriya ne da tuni ma tunda ya fito ya ma Ganduje irin wannan abubuwan, da tuni Ganduje ya sa an kama shi. Domin kun san dai cewar shi Ganduje hatta mai comedy wanda ya fito yana yin wasan shi na comedy ya dan bada misali da Ganduje, Ganduje bai bashi ba sai da ya kama shi ya kashi gidan yari. To balantana ko wanda ya fito wannan kuru-kuru ya ce mishi ɓarawo ne, kuma sannan ya zargi matar shi, kuma sannan ya fito ya zagi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To lalle ana ganin cewa lalle Ɗan Bello duk farar da ya shigo Najeriya lalle za a iya kama shi kuma za a hukunta shi ta inda baya tunani. Wasu kuma suna ganin cewa lalle Ɗan Bello duk irin wannan abubuwan da yake, tunda yana zaune ne a ƙasashen waje, lalle ana hangen shugaban ƙasar China lalle shine tsaya mushi, tunda shi an ɗauke shi babban malamin addini ne na ƙasar waje inda yake koyar da karatu. Duk da dai shi Aminu J Town shi ma a cikin bidiyon shi ya ce to ai lalle shi Ɗan Bello inda ya masoyin arewa ne, bai ma kamata ya fito ya dinga irin waɗannan maganganun ba, ya kamata ya daina koyarwa a ƙasashen China ne, ya dawo nan gida Najeriya ya ci gaba da koyarwa. Abin da ya fi dacewa da shi kenan, ba kuma ya koma can yana koyar da turawa mahajan kunnuwa ilimi ba. Ya kamata ya dawo nan arewacin Najeriya ne, inda har shi masoyin arewacin Najeriya ne, domin ya dinga koyar da 'yan arewa. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing in bidiyon nan, ka yi liking.
Muna godiya sosai, ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Aminu J Town ne ko waye ne? Ni ina ganin kamar kana ganin kamar kai wannan iska ne ko? Dan uwarka, dan kutuma buran ubanka, Aminu J Town. Dan Bello sa'an uwarka ne? Inda aka zarge shi, ya fito ya kare kanshi mana, dan uwarka. Kana nan kana ta wani bragging, dan kutuma batan buran ubanka. Kana ta wani zagin Dan Bello, Dan Bello sa'an uwarka ne? Ɗan shegiya kurun, iyayenku suna nan sun zo sun kashe mana yan uwa. Yan kutuman buran uba, wani karatun Qur'ani suka zo suka koya ma iyayenmu, dan kutuman batan buran ubanka? Jahilan banza. Inda yana da gaskiya, me yasa ya je ya raba ƙungiyar Izala guda biyu? Barawon banza, barawon wofi. E fito ya kare kanshi mana. Ai Dan Bello inda yana zargin shi, ya fito ya kare kanshi. Jahilin banza, jahilin wofi. Dan kutuman batan buran uba Aminu J Town, ka ci kutuman batan buran ubanka. Duk wanda ya fasa tsakanina da ni da kai, ya ci kutuman uban shi. Ai na san inda kake zama a Bataro, don kutuman batan buran ubanka. Dan shegiya, dan karuwa. Dan kutuman batan buran uba. In Dan Bello ba shi a Najeriya, mu tsinan nu irin ka muna Najeriya, don kutuman buran ubanka. Dan shegiya. Kana wani fatan baki, kana wani cewa wai dan uwarka, ka je ka ga irin abubuwan cin gaban da ake yi a ƙasashen duniya. Barayi kuru, yan iska. Suna anan na bidiyo na ce a sama waɗannan malaman haraji ai, dan kutuman ubanka. Nan suka zo suka dinga ce muna Muslim, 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 Muslim. Ashe Muslim barayi ne, yan iska. Ka zo kana wani ce Dan Bello ai dan Bello kaza, ka ci kutuman batan bura ubanka. Duk wanda ya fasa tsakani na da ni da kai, ya ci kutuman ubansa, dan shegiya. Ba Aminu J Town ba kai, Aminu Brazil ya ci uwa shi, Aminu Bukurma ya ci kutuman ubansa.
Ɓarawo, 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 ɓarawo! Na ce magana ake yi na ɓarawo. Shugaban ɓarayi. Kai yaro a gida.
Wato akwai abin da nake so ku gane, jama'a. Kun ga wayannan masu kafa malaman nan suna hawa waƙa suna ce musu barayi. Wallahi a cikinsu akwai wanda da kun tsananta bincike za ku gane 'yan luwaɗi ne, wasu kuma authentic mazinata ne, ba sa iya kwana uku huɗu ba su yi zina ba. Wani kuma da za ka je gida ka duba waye mahaifinsa, ubansa da ya haife sa, sai ka ga uban bai kai darajan rawanin malamin ba wallahi. Za ka samu irin tsofaffin 'yan barikin nan ne, an gama cin kudu an dawo gida an fara sai da sigara a zaure. In ɗan zai shiga gida ko gaida uban bai yi, za ka ji ya shiga da fito ne shi gagaye. Amma in dai ka san darajar uban da ya tsuguna ya haife ka, kana iya zuwa ka tsuguna ka gaishe shi, kana ƙasa da kai matsayin ubanka. Ba za ka kafa uban wani ka ɗora mai waƙa matsayin malamin addinin Musulunci da duniya ta san shi kana ce mai ɓarawo ba. Sannan ina so ku gane akwai inda ba na so a zo ne, amma kun riga kun kai mu wajen. Ba iya mu musulmai muke social media ba, akwai kiristoci wanda a kullum suna bibiyan addinin mu nan ne, suna so su gane ya addinin yake. Wasu suna karɓar musulunci, wasu kuma yanzu ne suke hanyar fahimta. Kuna ƙara ƙaryata addinin, kuna ƙaryata Allahnku, kuna ƙara ƙaryata annabinku ne, saboda kun yarda da cewa malamai magada annabawa ne, amma za ku iya kafe su ku ci mutuncinsu. Sannan ina so ku gane wani abu: shi fa Dan Bellon nan bai taɓa kawo muku wani ƙadiya ko ya ce wani yayi wani abu ku ga yau an kama wannan mutumin an hukunta shi ba. A'a, idan ya kawo muku abun, kuna cikin magana, inda za a ce muku bidiyon wata ya fito tsirara, ajiye maganan shi za ku yi kawai ku je ku ci gaba da postin wata tsirara ku, saboda anan kuka kware da ma daga wannan magana ku koma wannan. Yanzu maganan Balalau za a batta fa, bari bidiyon wata ya fito tsirara yau ko gobe, za ku ajiye ku koma gefe, saboda ai dama daga kan maganan yan uwanku da aka kashe kuka bar maganan, yanzu kuka ɗauko tayi, to za ku bar tashi ku koma wata. Amma fa wayanda ba musulmai ba sun yi rikodin wannan abin sun ajiye, za su yaƙe ku da shi wata rana. Saboda a yanzu ma na ga azaman azaman wannan mutumin sun fara ɗauko hotuna da malaman suna maganganun da suka ga dama. Kuma na ga wasu cikin musulmai kuna zuwa kuna musu comment. Saboda me? Ku buɗe musu hanya ku ci mutuncin ku, ku ce ba za su yi ba. Ƙarya kuke, wannan ba adalci ba ne. Ai yadda kuka zagi malaman nan, haka kiristocin nan su ma su kafe su zagi kowa, ba abin kuma da za a musu, kuma ba abin da zai faru. Wannan ita ce gaskiyar magana. Malamin addini, ba za ku duba ɗimbin alkhairin da ya zo muku da shi ku kau da kai akan sharrin shi ba, matsayin shi na ɗan adam da yake daidai ba daidai ba. Dan Bellon nan fa biyan shi ake, kuɗi ba ake ba sa yake kawo muku wannan maganganun. Har yanzu ba ku da kai ne, ba ku da wayewa na rayuwa. Shi ma fa hanyar cin abincinsa kenan, ya ɗauko muku gulman wannan ya tona mu wannan asiri ya samu abin da zai samu. Ya ce muku shi mai kishin ku ne, kishin ƙasar ku yake, amma bai iya zuwa Kano ya koyar da kannan shi da 'ya'yansa ba. Ya gwammace ya je ya koyar da 'ya'yan masu jajayen kunnuwa a China, amma kuma ba zai iya koyar da 'ya'yanku ba, saboda 'ya'yanku ba mutane ba ne. Ai da kishin ƙasa yake, tare zai zo ku yi gwagwarmayan a nan Najeriya. Ku ci gaba, wannan duk ku ya shafa. Ni dai na san darajar addini na, na san darajar malami duk iya yake.
Saboda abin da na sani shine abin da yake faɗa min na alkhairi da daidai shi zan bi, duk kuskuren shi ba zan bi ba. Kuma malami ɗan adam ne kamar ni, zai iya daidai, zai iya ba daidai ba, amma na sani alkhairin malaman ya fi sharrin su yawa. In muna da kirki ya kamata mu dinga duba alkhairin mu manta da sharrin su. Matsayin su na yan adam, suna daidai suna ba daidai ba kamar yadda kowa yake. Kuma duk uban da ka gan shi a raye yanzu, in za a yi bincike a tsananta akan shi, ba zai sha ba, kowa ya har da ubanka a ciki. Na zaɓi in yi wannan bidiyon ne saboda in wayar wa wasu mutane kai wanda suke da mutunci kuma har yanzu ba su san social media ba, saboda ba su fahimci cewa wannan bidiyon da ake ta yada shi a matsayin cewa Sheikh Bala Lau ya ba wa ɗan Bello amsa ba bidiyon yanzu ba ne, bidiyo ne da ya ɗauki tsawon shekaru, aka yi editing, aka yanke inda ake so a yanke, aka jona abin da aka jona, aka ɗauko hoton ɗan Bello aka sa, ake ta yada shi a matsayin cewa wai Sheikh Bala Lau ne ya ba wa ɗan Bello amsa, alhalin ƙarya ne. Sheikh Bala Lau bai fito ya yi magana akan ɗan Bello ba. Wannan tsohon bidiyo ne wasu makiya Allah, makiya Annabi, wanda suke so su ga an ci mutuncin addini, a ci mutuncin malamai, suka yanke shi, suka manna hoton ɗan Bello, suke yada shi a matsayin sabon bidiyo.
Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Bala Lau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo cikin wannan lamarin.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin Musulunci, cin zarafi ne ga malaman Musulunci. Don haka me yake so ya karantar da al'umma? Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa. Sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba, shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko walakanci, alhalin addinin Musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu
Idan kun fahimci bidiyon, wani bidiyo ne daban, ba na yanzu ba ne, amma saboda ƙiyayyen mutane da malaman addini, kuma za ka samu musulmi ne, ko in ce mai amsa sunan musulmi. Kun san akwai musulmi, akwai ɗan musulmi. Wani da ka ga ɗabi'un ka san iyayen ne musulmi, amma tsinan ne, ba musulmi ba ne. Ba ma goyon bayan cin mutuncin malamai, muna kan wannan tsarin kuma ba za mu sauka a kai ba, saboda ko babu komai akwai wasu daraja da kima da muke ci darajar wa'annan malaman, ku ne ba ku sani ba. Ku ci gaba da zubar musu mutunci, ku ci gaba da zagin su, ku ci gaba da aibata su, mu muna tare da malamanmu, ba za mu rabu da su ba. Sannan idan abin da ɗan Bello ya kawo muku, ina ya muku bincike ne, an ba wa Bala Lau kwangila bai yi ba ya ci. To idan masoyin arewa ne, kishin ku yake, na farko ba zai je iya koyar da 'ya'yan masu jan kunnuwa ba. Kamata ya dawo Kano ya zo ya koyar da 'ya'yanku, shine zai nuna muku shi masoyin arewa ne kuma yana kishin ku. Na biyu, ɗan Bello har yanzu bai binciko muku uban wa aka bawa kwangilan titin da ke Abuja ta Kano ba. Tun lokacin Buhari har yau ba a gama titin ba, kuma an ci kuɗin kuma an ƙi yin titin. Har yanzu ɗan Bello bai binciko muku uban wa aka ba wannan kwangilan ba ne. Akwai kwangilan da aka bayar tun lokacin 'Yar'Adua na a janyo ruwa daga kudu a kawo shi nan Lokoja. Har yanzu ɗan Bello bai binciko muku su waye suka ci wannan kuɗin ba ne. Sai malaman addini su ne suka tsokale muku ido. Kun manta duk alkhairin da Bala Lau ya yi, makarantun da ya gina, masallatan da ya yi, da duk wani abin alkhairi, wa'azin ƙasa, wane ne da suka yi duka, yanzu ba ku gani ba. Kun manta. Sharrinsa kuke kallo. Kun manta duk wani alkhairin da malaman nan suke kawowa. To ku gama tsine musu, ku zubar musu daraja. Wallahi Allah, ni da malami ne, idan ba na zuga malaman nan sun yi matsalar dan Allah suke ba dan ku ba, saboda 'yan ku dabbobin nan da ke kafe su kuna zagin ku, in dan ku suke yi da daina wa'azin suka yi, suka bari 'ya'yan da za ku haifa duk su tafi wuta da ku, matsiyata tsinannu. Ina tare da malaman addini, ina son addini na, ba wanda ya isa ya ci mutuncin malamai, ni ma ban fito na gaya mai ba. Masu kafe ni suna zagi na, ba ku da daraja ko kima da zan kafe ku a page na in yi magana kanku. Amma ni fa kafe ni ya zama muku dole, in baka kafe ni ba ma za a kafe maka ni dan uwarka. Dole sai kun kafe ni ne. Dole in ba ku kafe ni ba ma za a kafe muku wallahi. Yawwa, wannan ya zama muku dole. Dole sai an kafe ni, ku kuma ba ku da daraja da wa'anda tsofaffin bokayen nan ke turo su 'yan damfara.
Akwai wani wai zaki, na san waya turo ka, zan ci uwarka, ina nan zuwa kanka. Duk da baka yi son kafe ka ba fa, baka kai ba. Sawa zan yi a kama ka a zane min kai wallahi. Da kai da ɗan shegen da ya saka ka. Ina nan maganin ku, muna mu je zuwa.